Danginsa, babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Mun sauka lafiya garin Man City, sannan muka kama hanyar hotel ɗin da Peter ya kama mana, Five Star Hotel da ke kan titin Nile. Babban hotel ne mai bene 95, inda Peter ya kama mana Presidential Suite ɗin hotel ɗin. Suite ne mai ɗakuna barkatai, kitchen, dining area har da ɗan garden 'yar baranda da ke kusa da living room. Gaskiya ya ansa sunan shi Presidential. Unpacking kayan mu kawai muke yi, ni da Aliyu muka ɗauki master bedroom, Amina ita da Hannatu ko wannan ya ɗau ɗaki ɗaiɗai, sai aka bar wa yaran ɗakin ɗaya wanda yake kusa da na Amina. Ina cikin gyaran kayan Aliyu na yi na ci karo da wasu pics, daga gani na da ne. Wata Balarabiya ce ɗauke da ciki da wani baƙin mutum kusa da ita ya rungume ta ta baya. Ko wannan su ɗauke da murmushi. Matar tana bala'in kama da Aliyu, kana ganin ta kaga mahaifiyarsa. Tausayi ya bani, daga gani yana kewarta sosai, don dai ba zai faɗa ba ne, amma yadda yake yawo da su ko ina har cikin wallet ɗinsa ma na taɓa ganin pics ɗin, don dai kamar baya son in sani ne yasa ni ma na shiru. Pics ɗin kusan kala 10 kala kala. Ɗaukowa ne tare da dawowa kusa dai. "Habibi, su waye waɗannan?" na tambaye shi. Sai da ya fara kissing ɗina, yakan yi kissing ɗina ne idan na tambaye shi magana mai ɗan wuyar ba da amsa. "Yar ƙauye, iyayena ne." "Kuna kama da mama, mama sosai." Hanci na ya ja min har na ɗan ya ƙara. "Ki kalla sosai, I resemble my innocent father." "Allah Habibi, kun fi kama da mamanka." Ta ma za a yi in yi kama da ita? Am a photocopy of my papa. Na san jin haushin abin da maman ta yi masa ne yasa baya son ya ce yana kama da ita. Na kawai da maganar, don ko ɗan ƙaramin yaro ya ga Aliyu ya ga maman shi ya san sun yi kama ba kaɗan ba. I suppose wannan na cikin kai ne ko? Na nuna cikin maman shi da ya fito sosai. "Yet that happened to be me," ya faɗa da murmushi a fuskarsa. "Do you miss her?" "No, I never miss her. Ban san ta ba, ban san halinta ba, ban san komai nata ba. Ta yaya za a yi in yi missing ɗinta? Amin wata ran kana cewa dama tana nan ko?" "No, I never wish for that," ya faɗa yana tashi. "Let's end the conversation here, it is boring," ya faɗa yana haɗa pics ɗin tare da yi masa ɓuya sosai. "Na taho da su ne don kin ce sai na ci giyo miki ita. Don haka I'm going to us this piece, insha Allah, don't even think otherwise." Sarai na san baya son hirar iyayensa ne ko me yasa, oho, kai Allah ya kyauta, na faɗa a raina. Mimma na kira na shaida mata muna England a Man City, ta yi mamaki sosai don ba mi da ita zan zo ba. Dama na zo ne in yi surprising ɗinta. Ta yi min alƙawarin za ta zo, ni kuma ne mata kwatancen hotel ɗin da muka sauka. Washe gari ko ta kira ni akan na yi expecting ɗinta a round 2. Na ji daɗi sosai da yake Turai ya shige ta sosai. Ƙarfe 2 daidai sai ga call daga reception wai ina da guest. Na ce a barta ta shigo. Minti 2 ne da ɗan seconds ya kawo ta suite ɗinmu. Ina buɗe mata na rungume ta, ban taɓa ganin ta ba sai yau. Kissing ɗina ta yi a gefen fuskata duka biyun tare da ƙara rungume ni. Ta ce, "Ina mijinki?" ta tambaya. Kwalawa Hannatu kira na na ce mata ta kawo su Haidar. Kawo su ta yi, Mimma ta dinga ɗaukar su tana kissing ɗinsu, sam ta kasa ijiye yaran, ta taɓa wannan ta taɓa wancan. Har 'yar kwalla sai da na gani a idanta wanda yake ɗauke da glass irin na likitoci. Kallon Mimma na dinga yi kamar na san fuskar ta, amma shaf na manta ina na santa. Ko dai ban santa ba, gaskiya na san wani mai kama da ita. Medicated glass ɗin da ke fuskar ta ne ya sa na kasa tantance ina na san fuskar ta. Ko kuma a kalle-kalle na na fim ɗin Larabawa ne, oho, ni dai na san fuskar nan tata. "Mimma, me za a kawo miki?" na tambaye ta. "I'm full, Habiba Tino." "Mimma, at least ko ba yawa ne ki dan ci kaɗan." Gabaki ɗaya hankalinta yana kan yaran. Na sa a kawo mata abinci da ɗan abin sawa a baki daga kicin ɗin hotel ɗin. Da kyar ta iya ijiye Haidar ta ci abinci ɗan kaɗan shi ma. Peace ta dinga ɗaukar yaran. Na so mu hira da ita sosai, amma sam hankalinta yana kan yaran. Ba wani hira muka yi ba sosai sannan ta ce za ta tafi. Duk da dai sai da ta kai kusan ƙarfe 5:20 sannan ta tashi. Na yi mata alƙawarin zuwa gidanta. Ta bani adres ɗinta. Na duba adres ɗin nasu, gidajensu na Turai ba shi da wuyar ganewa, ba kamar namu ba. Ne mata alƙawarin zuwa gidan nata kafin matafi. Roƙona ta dinga yi da don Allah in zo in kuma taho da su Haidar, da na ansa mata da to. Har reception na rakota, a nan ne ma muka dan tsaya muna hira, kasancewar an tafi kira mata mota. Aliyu ne ya shigo ya tarar da mu a reception din, ya mamakin gani na, sai na gabatar masa da Mimma, yakan ji hirarta a waje na sosai. "Habibi, ga kayo ga Mimma ta," na faɗa ina nuna masa ita. Da murmushin sa ya karaso kusa da ita, amma abin mamaki suna haɗa ido sai na fuskar shi ta canza. Tsayawa yana mata kallon mamaki kamar ya santa, sai da na yi masa magana sannan ya dawo hayyacinsa. "Habibi, ka santa ne?" na tambaya.
Ta ina zan san ta? Ya faɗa rai a ɓace. Ina jiran ki idan kin sallame ta. Jikina duk yayi san yadda yayi wa Mimma, san ban ji daɗi ba. Ina laifi ta bar abin da take yi ta zo kawai don ta gan mu? Amma irin tarbar da zai mata kenan. Oh, ni abu zan garan da mijina zai shiryo. Jiki a sabule na raka ta, ita ma ta ji ba daɗi, amma kuma bata ce komai ba. Bayan ta tafi na dawo, don yau Aliyu yana da bayanin da zai min na wulaƙanta baƙuwata da yi. Habibi, me kai wa baƙuwata kenan? Na faɗa lokacin da na shigo ɗakin mu, wanda an tarar da shi a kwance yayi rigingine yana kallon silin. Habibi, ka san Mimma ne da ya sa ka yi mata wulakanci bayan ta zo daga Liverpool kawai don gani na da yaran, amma shine kake wulaƙanta ta? Tashi ya zauna. Ina kika santa? Ya faɗa ba tare da wasa a fuskarsa ba. Sau nawa zan faɗa maka a yadda muka haɗu da ita? Just tell me, for God's sake, ya faɗa da tsawa. Na faɗa wa Aliyu yadda muka haɗu da Mimma. Shiru kawai yayi yana saurare na. Ko da na gama sai ya ce mun, ki rabu da ita. Hypocrite ce. Hu, subhanallah, Abu Haidara, ina ka santa da har zaka kira ta da wannan sunan? Just shut up and leave me alone, ya faɗa. Haushi na ji, na tashi gaba ɗaya na bar ɗakin. A cikin abin da yake yi kamar ya san Mimmar, amma me yasa baya son faɗa min kowacce ce ita? Ban kuma kula shi ba da magana Mimma ba. Gashi na yi mata alƙawarin zuwa, ko ya za a yi in je, na faɗa a raina. Bayan kwana 2 sai gashi ya zo da rana yana shiryawa. Tashi na yi na yi wajensa tare da tambayarsa ko ina za shi, don yi mana alƙawarin zai kai mu zaga gari da yamma. Habibi, yaushe za mu fita ganin garin? Sorry Habibati, ba yau ba. Kin ga Peter ya haɗa min dinner da wani mutumin ɗan ƙasar Saudiya, wai yana da kaya sosai da za a yi masa shipping. Shine ya ce please in je gidansa mu yi dinner da iyalinsa. Oh, cikin garin nan ne? No, Liverpool ne. Akwai train da zai kai tashi zuwa Liverpool nan da 30 minutes, idan na yi sauri zan samu. Jin an ambaci Liverpool ya sa ni miƙe. Dan Allah Habibi, za ni. Jiyawa ya kalle ni. Are you sure? Ya tambaya. Gyaɗa masa kai ne. Oh, hurry up and get ready, we have a train to catch. Da sauri na tashi na fara shirya. Insha Allah sai na je gidan Mema. Yaran fa? Na tambaye shi. Oh, bar su kawai, ID na ce kawai, bana son yaran su kawo wani matsala, kin san official meeting ne. Ok kawai na ce. Cikin shadda ta greenish blue mai ɗinkin fitted gown na fito. Mayafi na an ɗauko wanda ya daidai da kayan, sannan na ɗauko takalmi na na saka. Muka fito muka kama hanyar station ɗin. Mun yi sa'ar samun train ɗin on time. Muka yi boarding muka fara tafiya zuwa Liverpool tare da burin zuwa gidan Mimma inda muka je Liverpool ɗin. Lafiya muka isa Liverpool. A train muka sauka, sannan muka hau cab tare da ba direba ɗin address ɗin gidan da za mu. Yar purse ɗin da ke hannuna na ɗauko na fito da address ɗin Mimma. Habibi, dan Allah in mun fito daga dinner sai mu je ko? Hankalin shi gaba ɗaya yana kan wayar, don haka bai kalli yar fefan da na bashi ba, sai cewa yayi, wa kika sani a Liverpool da za ki gidansa? Gidan Mimma ne, na yi mata alƙawarin zan je. Stop dreaming dear, babu inda zaki, ya faɗa kamar yaya. Jiyowa yi sosai har ina iya jiyo numfashinsa da ke sauka akan fuskata. Sweetheart, ba na ce you shall be forget about her ba. I don't like this relationship, amma no, amma just do me a favor and stop talking about her. You ain't going anywhere. I hate the sight of her. Oh my goodness. Wai sai yaushe mijina zai bar halinsa ne? Tafiyar 30 minutes ya kai su gidan da za su yi dinner. Ran Zainab ɓace yake, don haka kallon ma bata yi ita da take cewa in suka fita za ta yi using opportunity don karewa garin kallo, amma tun bayan dan faɗin su da Aliyu ta cushe fuskarta tare da juyawa gefe ta share shi. Ko da suka zo gidan ya biya makeup din, sannan suka ƙara ƙofar gidan inda suka dan danna doorbell din. Wata yarinya ce ta zo ta buɗe, daga gani ba ta fi sa'ar Zainab din ba. You are welcome, ta faɗa. Shiga suka yi inda ta yi musu jagora zuwa sitting room inda iyayenta suke. Mr. Ali, it is a pleasure seeing you in my home. You are highly welcome. The pleasure is all mine, Ali ya faɗa suna musabaha da mai gidan. I believe this is our wife, ya faɗa yana nuna Zainab, wacce ita kuma take ɗan murmushi. Yes, she is Zainab. Oh, what a nice name. Nice meeting you, Mrs. Aliyu. Nice meeting you too, na maimaita. Yusra Habibati, tell our mom our guests are there, ya faɗa wa ‘yarsa da ta buɗe mana gidan. Yes dad, ta tashi ta fara hawa bene. Mai aikin sai kira ta kawo mana ruwa da lemu. Ni dai gaba ɗaya raina ba ce ki abin da Aliyu ya. Maman tasun ta sauko tana maganar ina bakin ta. My surprise, Mimma. Da murna ta na karasa wajen ta tare da rungume ta. Mimma, na faɗa. Habibati, ta faɗa tare da ƙara rungume ni. Na yi murnar ganin ta. Ƙarasowa ta yi cikin living room ɗin don su gaisa da Aliyu, haka ya ansa gaisuwar ta ta fuskar sa babu yabo ba fallasa. Jana ta yi zuwa kicin. Zo mu je mu haɗo wa boys ɗinmu ɗin snacks. Binta na ina jin daɗi.
Duk da dai ina feeling guilt na yadda mijina yake mata, amma ita san bata damu ba. A kicin take tambayar yaran, sai na ce mata ai ban san nan za su zo ba. Bata kawo komai ba, ta yarda da abin da na faɗa. Muka haɗa ɗan snack wanda yake a cikin leda ne a fridge, kawai reheating muka sake yi a microwave, sannan muka ɗauko muka fito. Ijiyewa muka yi a gaban su, sannan muka zauna muka fara hira. Ba mu daɗe da zama ba wani ya zo ya hankaɗo ƙofa ya shigo. Gabaki ɗaya mu hankalinmu ya koma kan shi. Mumma ce ta yi masa magana, "Hisham, come and say hi to our guest," ta faɗa masa. Kamar ba zai zo ba, sai kuma ya zo. Mika Aliyu hannu ya yi suka gaisa, ni kuma ya min sallama, daga nan sai ya yi sama. Mu kuma muka koma hirar mu. San ban ga tarbiyya a tattare da yaron da Mimma ta kira da Hisham ba. Kan sha tsaye yake, daga gani kan nashin yana hayaki. Cook ɗinsu ta gayyace mu dinner, ta gama muka tashi muka tafi. Kowa ya nemi wuri ya zauna, inda mijin Mimma yake zaune kan kujerar da take kallon ta Mimma. Sai ni kuma na kusa da Aliyu. Aikawa ta yi a kira yaran gidan su zo mu yi dinner. Matan ne kawai suka sako, amma ban da Hisham ɗin. Mun ɗan jima kafin mijin ya ce kawai mu ci abinci, kila Hisham ɗin ya ƙoshi ne. Muka fara dinner, sai ga Hisham ya sauko a gadarance, ya samu wuri kusa da baban shi ya zauna. Fara cin abincin yayi babu ko bismillah. Mun lura gaba ɗayan mu mace ta yi masa magana. "Hisham, baka yi bismillah ba." "Ina ruwanki da ni, ko plate ɗin mu ɗaya ne?" ya faɗa a wulakanci. Abin ya bani mamaki, daga ido na yi na kalle su, na ga kowa babu abin da ya dame shi, kamar dama sun saba. Kyale ta tafiya sa kanta akan abin da babu ruwanta. Acting like mother, in ji ɗayar. "It is okay, kids. Let's just eat. We have guests today. Salma, behave ourselves," shine abin da mijin ya ce. Mamaki ne ya kama ni, wannan rashin mutunci kiri-kiri, amma abin da zai ce shine su yi shiru. Yarinyar da ake kira da Yusra ne ta ce, "Salma, pass me the salt." Tsayawa ne ina kallon su, gabaki ɗaya babu tarbiyya a tattare da yaran. Salma ma suka ce mata kansa tsaye. Ita ma Mimma sai ta share Yusrar, bata miƙa mata ba. "Salma, I'm talking to you. Kin san abin da ya kamata ki ce kafin in baki salt ɗin." "Kina nufin in ce miki please?" Gyaɗa mata kai Mammar ta yi. "Da in ce miki please gwanda kar in ci abincin," ta faɗa tana miƙewa. "Yusra, Habiba ci zauna, let me get you the salt," in ji yayar tatan. Kin zama ta yi, tashi ta miƙe ta hayewar ta sama. Wani kallo ne uban ya bi Mimma da shi, wanda kirikiri ya nuna ita ce mai laifi. "Ki daina yin abu kamar wata uwa a wajenmu. In tarbiyya kike son yi, ki je ki yi wa mataccen ɗanki, ba mu ba," Hisham ya faɗa yana miƙewa shi ma. Yau na ga ta kaina na kuma faɗa. Ina ma yayar Yusra sai ta tashi har da cewa wai Mimma ta sa losing appetite ɗin, ita ma ta bar wurin. Kamar in yi Mimma kuka haka na ji. Kanta yana ƙasa, ba za ka iya ganin fuskarta, don haka ba zan iya faɗin what's da take ciki ba, amma daga gani ba ta jin daɗin abin da 'ya'yan mijinta suka yi mata ba. Sai ya rage mu kaɗai tun marasa kunyar yaran sun fita. "So Aliyu, ka ce mamanka 'yar Saudiya ce, a wani garin?" in ji mijin Mimma. "Oh, ban sani ba, don ban ma san ta ba, ba mu taɓa haɗuwa da ita ba. Me ya same ta?" "She died the day I was born." Ɗago kaina na yi ina kallon Aliyu. Shi da ya ce maman shi tana da rai, amma yanzu ya ce ta mutu. "Oh, I'm sorry. May her soul rest in peace," in ji mijin Mimma. Ita ma Mimma sai ta yi wa maman Aliyu addu'a. "Amma baka tambayi babanka labarin ta ba?" "Ya mutu kafin a haife." Sosai suka nuna tausayinsa, amma gaskiya ka ga rayuwa, ka rasa iyayenka lokaci ɗaya, lokacin da kake matuƙar buƙatar su. Haka Allah ya kaddara. Do you miss them? "No, babana kawai nake missing. Ita kuma mama laifinta na gani da ta iya bari na a wannan cruel world ɗin ta tafi without looking back. How selfish of her." Ba ta da zaɓi ne, shi yasa a lokacin mutuwa mutum ba shi da zaɓi, in ji mijin Mimma. Ba wai zaɓi ne ba ta da shi ba, son kai ne kawai. Giri-giri ta san ba ni da wani bayan ita, amma duk da haka saboda selfishness irin ta da rashin imani da rashin tausayi ta iya bari na a lokacin. Da maganganun Aliyu kana ji ka san akwai baƙin ciki a tattare da su. Rike masa hannu ne alamar lallashi, juyowa ya kalle ni ya murmushi. "But who cares? Yanzu Allah ya haɗa ni da wacce ta fita a rayuwa, so bana jin komai," ya faɗa yana kallo na. Murmushi na yi masa tare da shafa gefen fuskarsa, wanda hakan ya sa shi limshe idon shi. "I'm so sorry to hear that. A wurin grants ɗinka ka tashi." "No, it is a pity da babu wanda yake son ɗauka na a lokacin da aka haife ni. Dan kirikiri tun kafin a haife ni babu jituwa tsakanin mom ɗina da in-law ɗinta. Amma yayi bayan ta haife ni ta iya bari na, bata yi tunanin wa zai kula da ni ba. That is why I said she is selfish." Shiru muka yi, maganarsa akwai tausayi sosai. Kukan Mimma kawai muka ji. Ijiye table napkin ɗin da ke hannunta ta yi.
Ta tashi da gudu ta bar tebul ɗin. Bin ta muka yi da kallo sai da ta ɓace, sannan mijinta ya ce, "Kar ku samu damuwa, ita ma ɗanta ne ya mutu yana baby a hannun kakarsa. Shi yasa in ta ji labarin baby ya rasa ɗaya daga cikin parents ɗinsa sai ta tuna ɗan." Hypocrite, na kuma jin Aliyu ya kira da shi. Juyowa ne na daka masa harara. Yaushe mijina ya ɓaci da zai dinga kiran mijina da hypocrite? Tausayi ta bani sosai, don haka sai na ce bari in je in lallashe ta. Aliyu ne ya riƙe min hannuna tare da zaunar da ni. "Ba hurumin ki ba ne, kin ga shi ma mijin da ya ijiye ta bai damu da ita ba sai ke uwar shishigi," ya faɗa da Hausa yadda mutumin ba zai fahimci me muka ce ba. Komawa ne na zauna, suka ci gaba da tattaunawa kan harkokinsu. Ganin na gaji da zama, gashi ina son ganin halin da Mimma take, yasa na cewa don Allah a nuna min restroom. Mai aikin su ya kira ya ce ta kai ni guest room. Barin su na yi suka ci gaba da maganganun su na business, ni kuma na bi mai aikin nasu. Sai da muka bar gurin su sannan na ce mata ta nuna min ɗakin Mimma, wurin ta zan je ta yi min kwatancen ɗakin. Na haura sama. A hankali na tura ƙofar ɗakin, tana zaune a gaban madubinta tana kuka. Kusa da ita na je na dafa ta.
Sai da ta goge fuskar ta sannan ta jiyo da murmushin. "Why are you crying?" na tambaye ta. Labarin mijinki ya sa ni tunowa da nawa ɗan. I'm sorry, kin ce ya mutu ko? Gyaɗa kanta ta. Haƙuri zaki yi, ki ta yi masa addu'a, shi kawai yake buƙata. Ya za a yi ɗana ya yafe min? Ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. Ni na jawo ya mutu, very innocent of him, amma ya haɗu da uwa that is full of childish. I just can't forgive myself for the death of my innocent baby. Kuka ta kuma ci gaba da yi, ina ta bata haƙuri. Sai da ta ɗauki lokaci sosai sannan ta haƙura, bayan na tabbatar mata da cewa akwai da yaushe 'ya'ya sukan yafe wa iyayensu. Balle na san ɗanta yana aljanna, don haka ba zai wani holding grudges against her ba. A hankali ta ɗan sauko har muka fara hira dai irin na yadda ta zama successful likitan yara. Ta ce saboda son da take yi wa ɗanta ne da na sanin mutuwarsa da ta yi ne yasa ta zama likitan yara. Na jinjina mata, daga gani tana kewar ɗan nata, sai dai mu ce Allah ya ji kansa. Wani hoto ne ya ɗauke min hankali akan madubinta, na ɗauko shi da graduation gown a jikin mai hoton tana dariya. Tsayawa ne ina ƙara face ɗin kallo, wannan kamar face ɗin maman Aliyu. Jiyowa ne na ce mata, "Mimma, wace ce wannan?" Zuwa ta yi kusa da ni ta karɓa face ɗin. "Ni ce lokacin graduation ɗina," ta faɗa da alamar alfahari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mimma ce maman Aliyu kuma ya sani, amma ya subhanallah. Ko shi yasa akan dining yake ta faɗa a maman shi tana son kai dan ya cizguna mata. Hawaye ne ya cika ido na, na goge shi dan bana son ta gani. Me yasa mijina baya son ya sanar da maman shi yana nan raye? Wayyo, wannan wace irin kaddara ce? Da yana son rama abin da mahaifiyar shi ta yi masa da kuruciyarsa. Fitowa ne daga ɗakin inda na ga Aliyu yana nema na, za mu tafi. Mimma har ƙofar gida ta rako ni, muka yi sallama. Gaba ɗaya jikina a yayayi sanyi. Ganin wannan irin relationship ɗin nasu muka kama hanyar Man City ni da mijina. Kowanne mu zuciya babu daɗi. Ni ina tunanin me yasa mijina zai yi wa mamansa haka, shi kuma Allah ne kaɗai ya san abin da ke ransa. Sai 12:40 sannan muka shiga gida. Kowannen mu zuciya cike da tunanin ɗakin yara muka wuce da don in duba su. Baccin su suke hankali a kwance. Ga Amina ma akan kujera. Tashin ta na yi na ce ta koma ɗakin ta, sannan na kuma yi masa addu'a tare da kashe masa fitila na fice. Ko da na shiga ɗaki, Aliyu yana toilet. Kaya kawai na cire na zauna ina jiran ya fito. Wanka idan ya fito, gashin kansa yana ɗigar ruwa. Tashi na yi nima an je na yi wankan, sannan na fito na shirya na kwanta kusa da shi. "Habibi, yau me kai a gidan su Mimma ka ce mamanka ta mutu?" "She is as good as dead to me," ya ansa. Ba na ce ka daina wannan abun ba, wai sai yaushe za mu zauna ne ba tare da ka kawo mana wani problem ba ne? What you did to that innocent woman in unfair. Unfair me na masa da ya zama unfair don kawai na faɗa tarihin rayuwata? Labarin naka kamar ka san zai ƙona mata rai ne shi yasa ka dinga faɗin shi haka. Did you intend to hurt her? Why will I hurt her when I don't even know her? Ranar da ka fara ganin ta ka kira ta da hypocrite, wannan ya nuna ka santa. Let's stop this conversation here. Bacci nake ji, kin san gobe akwai party da za mu yi attending, kuma kin san ba Najeriya ba ne, don haka babu African time. We have to be there on time. Shiru ni ma ne, Aliyu baya son ya faɗi wani abu, amma ina da tabbacin Mimma ce mamansa. Na so mu ci gaba da conversation ɗin amma ba hali. Bacci ne ya kwashe ni dan na gaji. Cikin dare na ji nishi a kusa da ni. Farka ne na ga Aliyu yana murƙusa su riƙe da kirjinsa. Oh my goodness, zuciyarsa again na faɗa. Tashi ne na dafa shi, sai na ji ya ce, "Magani na, please." Tashi ne na ɗauko maganin nasa na ɓallo su daidai yadda dosage ɗin yake, na miƙa masa tare da bashi ruwa. Da ƙyar ya iya karɓa ya sha. Cikin minti 2 bacci ya kwashe shi. Amma kafin ya baccin ya bani tausayi sosai, da gani yana fama da zuciyar nan tasa, don har kuka sai da yayi.
Gyara masa kwanciya ne don ya ji daɗin baccin, sai na ci karo da pics ɗin Mimma na wajensa. Oh my goodness, mijina ya gano mamansa, amma ƙiri-ƙiri ya ƙi nuna mata cewar har yanzu yana a raye. Cizguna mata yake sanye, amma on the other hand shi ma he is suffering. Wanda ma ita ba ta fama da matsalar zuciya, amma shi zuciyarsa ba ta da lafiya yayi duk da haka ya hana ta samun sassauci, kullum ƙara danƙara mata ƙiyayyar mutane yake. Sai yanzu na fahimci dalilin da ya sa mijina ya samu ciwon zuciyar nan, saboda gabaki ɗaya rayuwarsa ya taso cikin kunci da cizgunawa daga mutane. Don haka zuciyar mijina babu komai a cikinta sai ƙiyayya. Zuciyar da ke cike da soyayya na ba kowace take lafiya ba ba lalle ta mijina tun yana yaro ya cika zuciyarsa da tsanar danginsa. Ya za a yi a samu lafiya a tare da zuciyar da tun tana karama babu abin da ke cikinta sai ƙiyayya? So ma yi saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.